To, Professor, za mu kai ga buɗewa masu sauraro layi don su bugo su yi tambayoyi. To, amma akwai tambaya ɗaya wanda akwai ɗaya daga cikin jigajigan manyan jam'iyyar PDP, wato Chief Raymond Dokpesi, ya taɓa wani batu cewa shi Atiku Abubakar an zaɓe shi zai yi wa'adi ɗaya ne na shekara 4, kuma daga nan ne zai mai da mulki ga wato kudancin ƙasar nan ma, musamman ma wato ɗan ƙabilan Igbo wanda ba su taɓa yin shugabanci ba, kamar da ya faɗa. Shin haka ne ra'ayin tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar?
Ni ban san da wannan ba, gaskiyar magana kenan. Kuma a ƙasan nan abin da muke son mu katuna, kafin ya zo cewa aka yi a ɗan arewa ba ɗan arewa wanda zai shigo da zai yi takara. Babu inda aka ce haka a kundin tsarin mulki. Kuma ni babu inda na ji cewa wai ya ce zai yi shekara 4
bayan Shi ne na ce maka wanda ya faɗi magana.
Ni ban san da wannan magana ba, gaskiyar magana kenan. Kuma a bar wannan magana cewa wai za a maida ma wannan kaza, za a maida in tunda President Goodluck Jonathan ya zama shugaban ƙasa, duka Ibo yana iya zama, su yi yadda ya kamata, su nemi jama'a. Saboda haka wani yare, wani abin nan, dole a cire shi daga siyasar mu, yadda President Muhammadu Buhari yake son ya cire kuɗi daga siyasar mu. Bismillah.
To, jama'a, ana sauraron wato shirin Hannu da Yawa daga nan gidan Rediyo Najeriya Kaduna, kuma muna tare da Professor Usman Yusuf, wato tsohon shugaban wato hukumar inshora na ƙasa, kuma ƙwararren likita wanda ya daɗe a ƙasashen waje kafin ya dawo nan Najeriya, kuma yanzu yana ɗaya daga cikin masu ba tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar shawara, wanda a yanzu haka muke tare da shi. Kuma ga waɗanda za su bibiye mu a wannan layi: 08036780140, sai kuma layi na biyu 08134932313. Kuma ga masu bibiyar mu za su a hanyar yanar gizo, za su same mu a kan Radio Tuna ko kuma manhajan Radio Garden. Ga masu son kallon mu kai tsaye kuma a wannan zaure, za su shiga Radio Nigeria Kaduna/Facebook, inda za su gan mu kai tsaye. Na gani yanzu za mu tafi ga masu sauraro kuma.
Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Muna tare da wa?
Amai barkan ku da yamma, barkan ku da aiki, kuma ina ma babban bako barka da zuwa.
To ina sauraron.
Assalamu alaikum.
Ya dan kishin Najeriya daga karamar hukumar Soba.
To, mana Isa, menene tambaya?
To alhamdulillah. Gaskiya duk da yake yanzu ba shi minti 30 ba da na riƙe kuna wannan shiri, gaskiya na ji daɗin wannan babban bako. Kuma mu dama haka muke so, ya kamata a ce kar a ce mutum ya shigo kafa ya labarai ya kama duka waɗansu, ya kamata ya faɗi manufofin ɗan takarar shi. Tsakanin har ga Allah, ba Allah na ya burge ni. To, babban bako, a wannan ɗan takara na ɓangaren jam'iyyar PDP, a kwanakin baya na ji tambayar da nake da ita, kwanakin baya na ji ya yi lacca a jihar Kano. Na ji yana magana da ya hau zai buɗe boda. To shin kana ganin shi wannan buɗe bodan ba zai kawo wa misalin Najeriya matsala ba, kamar abin da ya shafi kamar ainihin misalin manoma da abubuwan da suka shafi wanda ake sarrafa abubuwa a cikin gida ba? Sannan kuma na biyu, in Allah ya kashe wannan kujera shi wannan ɗan takara naku misali, wani irin albishir zai ma mutanen arewa, musamman manoma da kuma ɓangaren da ake fama da yanayin matsalan tsaro da kuma misali lalacewa waɗansu manya-manyan titunan mu na gwamnatin tarayya? Ina fata ba zai kuma gidan lafiya, na gode.
Na gode.
Malama ana isa. Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Muna tare da wa?
Ana tare da Alhassan Ibrahim Sumaila Kano.
Alhassan Ibrahim Sumaila.
Sumaila. Ina babban bako barka da zuwa, da fatan Allah ya mai da shi gida lafiya.
Amin.
Da fatan alheri na kira ku masa, Allah kuma ya zaba mai rabota, Allah ya zaɓa mana na gari.
Amin.
Kana kusa da rediyon.
Eh, barka da wuni, an lafiya.
Lafiya kala, alhamdulillah.
Ya aiki?
Na godiya.
Ta muna yi ma bakon mu barka da zuwa da fatan alheri. Allah ya ba wannan jam'iyya tamu nasara baki ɗaya. To, tambaya ta ita ce. Sunana Bashar Aminu daga Sati. Sati, Zamfara.
Ke Zamfara, to.
Tambaya ta ita ce ga bako, shin wani abu ne wanda babban bakonmu zai faɗi wanda zai jawo ra'ayi ga wasu waɗanda ba su san?